Hizba yana tsoron Allah zai hana shehi shehi ofis? Mutum mai tsoron Allah irin shehi wanda yake son gwamna da gaskiya, ga ofis ya bashi ya hana shi don kai ya gano cuwacuwar da yake. Daurawa wace magana zai zo gaya mana? Mu wa'azin Daura za mu ji? Idan ya ce majalisa ta tsaya ta bincika wani lokacin da aka wa Ganduje sharrin dala, ba ca ya a hukunta Ganduje ba? Me yasa bai tsaya ya ce a bincika ba sai yanzu? Ya a hukunta. In dai Buhari da gaske kake, in dai da gaske kake maganin cin hanci da waye, ka hukunta Ganduje, domin shine za a ga kai hukunci kan wani babban mutum sai a ji tsoron aikata mundahana. Sheikh Pakistan ya ce ƙarya ne, Annabi ya ce ba a ɗora mutum laifi sai an bincika. Kullum mutum tsarkakakke ne sai an kai shi kotu. Kar ka ƙara wannan maganar, ji Sheikh Pakistan. Sheikh Abokan Ramadan daga Kadiriya shi ma ya faɗa ka, ya ce ba za ka zargi Ganduje ba sai an kai shi kotu. Babu sharrin siyasa ne wanda Kwankwaso ya ƙulla ya wa Shekarau. Ya zo haka kawai shekaran na zaman lafiyarsa ya ce ya auri mace da ciki wata 3. Allah ya tsallakar da shi daga wannan sharrin, Shekarau ya ci zaɓe. Kwankwaso ya ce Shekarau ya gina gidaje a Amerika, Ingila, aka sa NBBC suka ta damun Shekarau. Shekarau ce in akwai gidan na ba muku kyauta ku riƙe. Ƙarya ne, ko tubali Shekarau ba da shi a Ingila. Duk irin wannan sharrin siyasa ne. A lokacin da aka yi wannan, Daura ya hana. Kuma duk abin alheri da Ganduje yake a Islam, Daura ya taɓa zuwa ya tara mutane a masallaci ya faɗa ko a wurin karatunsa ya mai addu'a ma don wasu su koyi? Ya taɓa yi ko sau ɗaya ya yabi abin da Ganduje yake na musuluntar da maguzawa, warkar da idanu, gine-ginen masallaci, gine-ginen masallaci, duk yayi? Daurawa nan Kwankwaso ya caccaki malamai, ya kace-kace da su, ya ce zai keta su, duk malamin da ya ƙara mai magana zai hau mumbarin su na siyasa su ɗuɗɗura gwamna, su ɗuɗɗura malamai ashar. Da yawan nan malami ne shi za a zagi malamai har shi kenan. Ya zo ya magana ce dan mai aka wa malami, maimakon ya haka zuwa suka su taya Kwankwaso faɗa da malamai. Ya ebi malamai suka koma jikin Kwankwaso don su taya rigima da malamai. Nan aka ci mutuncin babban malami a airport, Sheikh Pantami. Duk Najeriya aka ruɗe cewa ba a kyauta ba. Amma Daurawa a sakan ɗaya ya taɓa cewa abin da aka yi wa Pantami daidai ne? Amma gashi da shi ma a wurin rakiyar Kwankwaso cikin ayyukan da ake na Kwankwaso. Aka ci mutuncin Pantami, babban malami, shehin malamin Islam na duniya ma ba Najeriya ba. Shin Daura ya fita wurin wa'azinsa ya ce abin da aka wa malamin Islam daidai ne ko ba daidai ba ne? Sai yanzu za ka hau ka ɗauki wani lasifika don kawai kana neman ana ma wata kafara, yaranka ka tara su, yaran ma sun fara gane ka Daura baka sani ba. Ka zo kana ce yan majalisa su zo su yi abin nan, kai za ka sa yan majalisa aiki? Ka gaya sarki gaskiya mana ya daina batsuma, ka gaya sarki gaskiya mana ya ji tsoron Allah, ya ɗauki mulki daga Allah yake. Ka mai wa'azi ya mai da al'amarin su ga Allah mana. Kai kanka ca ku cire shi in za ku cire shi, in ba kwa san sarki wa mai cire mutum ba Allah ba? Kai ma ka manta da cewar wato yan majalisa ne za su cire mai mulki ba Allah ba? Ina karatun Daurawa? Ina ya nitse? Ina magana Allah shi yake badawa? Ka ce yan majalisa su cire shi. Sarki ya manta, kai ma ka manta da rudu. Ka ce an yi masarautu wanda ba daidai ba ne guda huɗu. Daura, ina karatun ka? Allah ya masarautu huɗu, ka ce an yi. Waye yi ba Allah ba? Wannan ne malami? Wannan za mu ji mu riƙa jin wani wa'azin sa? Wani irin wa'azi? Billahi allazi la ilaha illa huwa, shek na sayyidina, babban malaminmu na siyasa mai iya magana, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, billahi allazi ya fi Daurawa hikimar zance da magana mai ratsa zuciya da tawalu'u da tsoron Allah da kyautata addini da faɗan gaskiya da dogara ga Allah. Duk sharrin da aka mai na dala bai taɓa zuwa ya magana ba. Ta yi tawakkaltu ala Allah. Duk kalmar Ganduje, tawakkaltu ila Allah. Yan jarida da in aka kada zakai da zaɓe, tawakkaltu ila Allah. To shi ma Daura tawakkaltu ila Allah.
To mai girma Ali Baba, a gama lafiya fage. Ina ga lokacin ka ya cinye kenan, sai dai mu karanto yan rakiyar mu haka.
Don haka a madadin waɗannan ɗimbin 'yan rakiya suka rako a Sheikh Ali Baba a gama lafiya Fagge, suka haɗa da Honorable Shehi a Fagge Local Government Chairman, akwai Honorable Ahmad Salisu Vice Chairman, akwai Honorable Musa Obe CPC Chairman, akwai Honorable Shafi'u Dola, Honorable Habu Dukiya, Honorable Awal Okal, Honorable Haruna a shekaran gama, Aliyu Headmaster Kwaciru, Salim Ali Baba, Zaif Ali Baba, Ashiru Ashiyos, Ashir Ashiyos, Gambo Lekta, Honorable Lawal Haruna, Hamza Sabo, Mubarak Garkuwa, Nasiru Lawan Shuwa, Garba Isa Isi, Malam Babangida Balaraba Sina, Awwal Matayas, Malam Iliya, Alhaji Alhaji Aliyu Alhaji Naziru Aliyu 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 Aliya, Isa Agama Lafiya, Shamsu Ali Baba, Aminu Yobe, Hassan Yahaya.
yana zuwa taron arna a cire wa arnan. Sarki. Saboda Gwara ka ce da mutane.
Hassan Yahaya Muntarin Niga. Bari idan muka gama sai ka wannan.
Kuma Kwankwaso ba shi ma fara hana almajiranci ba, ya ce
Lawan Mai Fura, Lawan Mai Fura, Jamilu Namaske, Abubakar Aminu SA, Jamilu Kwamanda Hisba, Musa Nista, Khalifa Awal Mubarak, Mansur Agama Lafiya, Babangida Agama Lafiya, Rabiu Agama Lafiya, Salisu Arsi, Abba Sani Agama Lafiya, Ahmad Bigi, Abdulrashid Yahaya Akula, Abdullahi Iyo Wafa, Kabiru Gali, Muhammad Ali Baba, Amir Ibrahim Khalil Gabasawa, Ahmad Ali Baba, akwai Miftahu Jika Dala, na karanta. Muhammad Dan Filo. Da a madadin abokanan aiki akwai Honorable Bashir Production, akwai Honorable Bashir Production. Da aka madadin abokanan aiki Idris Muhammad Abdu da Umar Abdulkadir Datti, Salamatu Sabu bakin da nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To sai mu gyara yanzu aka ga.
Yau wato gyaran da zamu yi, ai kina bani wata dama ki ce daga ƙarshe me zaka ga al'umma jihar Kano?
Yawwa, baki daga ƙarshe ba. To a cikin nan shine zaka fito ka gaya mutane wannan batun cewa wannan magana da Daurawa yake yi ta ai doka akan wanda ba ita ya fito nema ba, ba ita ya fito nema. Yau ai a shine zaka faɗi gwamnati cewa gwamnati yanzu
Kin tambaye matsayin gwamnati akan wannan magana.
A wannan sako na ƙarshen, jama'a ku sani wannan abin da Daura ya fito magana ta wai a yi doka akan wanda ya zagi, ba dan wannan bane, ya fito ne ya kare wa sarki 'yanci, domin da ya yi maganar sai ya koma zancen sarki. Don haka ku a matsayin gwamnati an shirya hukunta.
Ai an shirya hukunta.
An shirya hukunta. To wannan ne zaka wannan bari ya
Allah ko ba a son su.
Sabar.
Waya kashe.
A oke, ka kashe. Eh, sai kai da wannan kawai.
Za a ɗauka. Za a ɗan ɗauka. Za su ɗan Ku ɗan da Shamsu.
Za ku ji abin da za ta
Kenan.
Sai.